To fa, wani ɗan Najeriya ya je Saudi domin kallon Ronaldo. G-Fresh ya mayar da martani a kan Sarkin Mata. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato G-Fresh, ya fito ya yi magana akan Sarkin Mata, inda a kwanakin baya Sarkin Mata ya fito ya zagi matar G-Fresh, inda ya ce ai matar G-Fresh ta rako mata, domin kuwa ba ta killace mijinta. Sannan ya ƙara da ce mata ai ita jaka ce. To fa, a halin yanzu mijinta, wato G-Fresh, ya fito ya mayar da martani akan abin da Sarkin Mata ya mata, inda ya ce Sarkin Mata ya kiyaye bakinsa, domin kuwa idan ya ƙara, idan ta kai shi ƙara, to fa shi G-Fresh babu hannunsa a ciki, ya kiyaye gaba. Sannan ya ƙara da cewa ya kiyaye mutuncin. Sannan ya ce ko da ma sun haɗu a yanzu, zai iya siya masa Coca-Cola, domin kuwa shi ɗan social media ne, shi ma kuma haka, dukansu a masana'anta ɗaya suke. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Sarkin Mata, muna haɗuwa mai gaisuwar mutunci da kai. Kana ganin girma na, ina girmama ka, muna gaisawa zumunci da mutunci da kai. Amma ka zo ka dinga hawa bidiyo kana zagin iyali na haka. Me ya haɗa ka da matata? Matata 'yan midiya ce? Ka taɓa jin matata ta yi magana a midiya? Ka taɓa ji? Kawai ka zo kana aibata matata, wai matata kaza da kaza da kaza. Me ya haɗa ka da matata? Ni muna zaman mutunci da kai. In kai ni ɗai ɗan midiya ne, ni in so dubu za ka zage ni bai dame ni ba. In so dubu za ka zage ni, ba abin da ya dame ni. Ka zage ni, na san wannan content kake yi, saboda wannan shine yake zama mai da followers ɗinka su zama active, ka ƙara samun followers. Ni wannan bai dame ni ba. In ni ka zaga fa kenan. Amma yanzu a misali, in matarka ce, kai yanda muke mutunci da kai, put yourself sharp in my shoe. In kai ne na zo na kafe kawai nake zagin matarka, nake cewa matarka jaka haka kawai, ban taba ganin matarka ba, ban taba wani mu'amala da ita ba, amma ka zo ka dinga aibata matata haka. Yanzu in ta ce tana so ta kai ka kara, dan Allah dan Annabi, in aka kai ka kara yanzu akan wannan abin, akan this defamation of character, har Jos din, har unguwarku, har komai da komai na sani. In ni na ci, in matata ta ce bata yadda ba, wallahi tallahi zan bi mata hakinta, wallahi. Saboda ni matata in tana bin umarni na ne, ka gane? Matata yar aljanna ce, matata tana so na, ina mutuwan santa. So matata ba ruwan kama da mai matata take yi ko me za ta yi ko in ni da Sayyada Sadiya Haruna ka zage mu. Sadiya Haruna, she used to be my wife, ka gane? Ni da Sadiya di yan media ne, in ka zage mu babu laifi. Amma yeah, like keep the name of my wife out of your mouth. Keep the name of my wife out of your mouth. In kuma ba haka ba, in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Yanzu dai na ƙyale ka, ba zan ma komai ba, amma in ranar da na ƙara jin ka ambaci matata, sunan matata, tunda ku ba ku san the meaning of defamation of character ba, ko ku ba ku da karatu, ko kuna ganin muna yin shiriri ta a TikTok, ku ba ku da karatu ko? To shikenan, duk ranar da na ƙara jin ka ambaci sunan matata haka, ni raina baya ɓaci, ni ka zaga babu ruwana, yawwa. Amma in matata zaka zo ka wannan, ni zagi dubu zaka mani, in za mu haɗuwa dubu sai na sai ma Coca Cola kuma sai mun gaisa. Ni wannan bai dame ni ba. Amma keep the name of my wife out of your mouth.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani ɗan Najeriya ya je Saudi domin kallon Ronaldo. Bayan ɓullar wani faifan bidiyon inda muka hango wani ɗan Najeriya ya je ƙasar Saudi domin ya kalli wannan shahararren ɗan ƙwallon ƙafa, wato Cristiano Ronaldo, inda ya biya kuɗi har kimanin naira 200,000 domin su ga wannan ɗan wasa, inda suka je su su biyu, inda dai yake cewa ai duk duniya babu wani sarki in ba sarki Cristiano Ronaldo ba a fannin ƙwallon ƙafa. Ai kuwa dai ba su yi zuwan banza ba, domin kuwa sun ga Cristiano Ronaldo. Masu sauraron mu, ba zan ji ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ya ayyuhan nas, saura ƙiris Cristiano Ronaldo ya fito, za mu haska muku kuɗinmu da muka biya. Wallahi kuɗinmu za mu ci. Ado Sele.
Ana yin postin ɗinka Umma ta gani?
Umar, Umar, wallahi Umma ta gani sai ta zan ce wa umman ka ka biya 250,000 ka zo kallon Ronaldo. Adawa ka zo ya sarki, to duk duniya babu sarki wallahi kamar shi. Kai ni fa ban yarda da sarki ko a sarauta ba ko a ina kamar Ronaldo. A to ba kai kuma an zo kallon ball ka zo mana da wani kayan Hausa da Allah, wannan ai cin fuska ne. Wallahi zub da mana mutunci kai. Ba wata daraja. Ba wani kai ka fa balayo ne kai ko Sardauna. Ko Sardauna. Mu za ka ba wani nan, bari mu ga Ronaldo yanzu zai juyo. Oh, a sarki ba. Senior Allah ya. Ah, a shi na wallahi ko yanzu an biya ni. Ni dai an biya ni dan bala'i. Ah, la ilaha illallah. Wallahi Baliho yana gaida ka. Baliho yana gaida ka. Abdullahi.
To masu sauraro, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa G-Fresh Alamin ya fito ya mayar da martani akan Sarkin Mata, inda a kwanakin baya Sarkin Mata ya kafe hoton G-Fresh da Sayyida Sadiya Haruna yana ta zagin su, inda ya yi wa matar G-Fresh wankin babban bargo, inda ya ce mata ai matar G-Fresh yanzu ita jaka ce, ba ta kuma kula da mijinta. To yanzu kuwa mai share mata kuka wato G-Fresh ya fito ya mayar da martani akan abin da Sarkin Mata ya yi, inda ya ce Sarkin Mata gaskiya ya daina abin da yake yi, domin kuwa yanzu idan ta kai ƙararsa za a iya zuwa a samu matsala. Sannan G-Fresh ya ƙara da cewa inda ma shi ya zaga da sauƙi, amma kada ya ƙara zagan masa mata. Sannan ya ƙara da cewa ai Sadiya Haruna matarsa ce. Sannan kun ji cewa wani ɗan Najeriya ya je Saudi domin kallon Ronaldo bayan ɓallar wani faifan bidiyo inda muka hango wani ɗan Najeriya ya je kallon Ronaldo a ƙasar Saudi Arabia, inda suka biya kuɗi har kimanin naira 250,000 domin su ga wannan shahararren ɗan ƙwallon ƙafa wato Cristiano Ronaldo. Hakansu ya cimma ruwa domin kuwa sun ga Cristiano Ronaldo. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Mun gode.